Abubuwa huɗu da mace za ta riƙa yi maka matuƙar tana son ka da gaske. Soyayya wata aba ce kyakkyawa kamar yadda tarihi ya nuna akai-akai. Idan ka ga macen da take son ka da gaske, lokacin da ka fara soyayya da ita, ka lura da bambancin da ke tsakaninka da ita. Ba wai za ku samu rashin jituwa a tsakanin soyayyarku ba, amma rashin jituwa zai ƙara ƙarfafa alaƙarku ne. A nan akwai alamu guda huɗu waɗanda idan yarinya tana son ka da gaske, to za ta dinga yi maka. Idan mace tana son ka da gaske, za ta riƙa yi maka addu'a. Sannan za ta riƙa yawan turo maka da saƙonni a WhatsApp. Daga ciki za ta rinƙa bayyana maka irin ƙaunar da take yi maka da gaske. Abu na biyu, idan mace tana son ka da gaske, za ta riƙa faɗa maka manyan sirrikanta masu yawa game da kanta. Za ta ringa faɗa maka abubuwa da ya shafi danginta da abubuwan da suka gabata, musamman wahaloli da munanan abubuwan da suka faru da ita. In ka ga haka, to ƙaunar da take maka da gaske take yi. A matsayinka na namiji, alhakinka ne ka kiyaye waɗannan sirrikan da ta faɗa maka cikin aminci, ko da wasu abubuwa na rikici sun ɓarke a tsakaninku. Abu na uku, mata da suke soyayya masu bayarwa ne, za ka ga suna ba ku abubuwa kamar kuɗi da sauran kyaututtuka. Yana ɗaya daga cikin hanyoyin sanin ko ta haukace a kan sonka. Za ta riƙa yi maka kyaututtuka, kulawa, abinci ko sadaukarwa. Abu na huɗu, za ta ci gaba da ƙarfafa maka gwiwa don zama mutumin kirki, kuma ba wai don tana son ka ba, sai don tana ganin hakan abu ne mai kyau. Wannan shi ne alamun soyayyar gaskiya. Lokacin da mace ta kamu da son ka, ba ka da wata iyaka tsakaninka da ita, domin gani take yi tamkar kai ne mijinta.